Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Da yardar Allah da izinin Allah ga mu a wannan guri da za mu so mu ji daga bakin malam, a wannan guri ina ne shi, kuma menene matsayinsa a musulunci, kuma mai alhazai suke a nan gurin, saboda na tabbata cewa yanzu kamar yadda Allah ya ambata cewa Annabi Ibrahim ya yi addu'a cewa zukatan mutane su zamto suna ƙauna da son wannan guri. Idan lokacin aikin hajji ya zo, kallo duka yakan koma zuwa Makka. To malam, zan so a amsa mun waɗannan tambayoyin. Malamin mu dai kowa ya san shi, ba sai na faɗi sunan shi ba, fuskar sa ba ɓoyayya bace ba. Malami na Fadilatu Sheikh Dr. Bashir Ali Umar. Gafarta malam, a ina muke?
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Anan muna Zulhulaifa. Zulhulaifa shine miƙatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, miƙatin mutanen Madina wanda yafi kowanne nisa daga Makka. Wannan waje yana da albarka, yana da tarihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga Madina ya zo a nan wajen ya yi sallar la'asar, a nan ya kwana, sannan ya yi harama da hajji. A cikin dare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Umar, ya ce wani ya zo, wato wani mala'ika ya zo masa daga Ubangijinsa, ya ce da shi: salli fi hadhal wadi mubarak wa qul umratan fi hajja. Ya ce kai sallah a wannan wadi mai albarka, ka ce umra a cikin hajji. Wannan ya nuna cewa na farko dai wannan waje ne mai albarka, tun da gashi abin da aka gaya masa. To shi yasa ne ake so mutum in zai yi harama daga miƙatin Madina, in ya zo nan wajen ya yi sallah. Haka nan Abdullahi bin Umar ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shigowa ta nan wajen ta hanyar bishiya, kuma ya fita ta hanyar wajen rurumi al-mu'arras. Albarkar wannan waje shine yasa ma wato in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga tafiya, kamar ya dawo daga hajji, sai ya sauka a nan wajen ya kwana dan kada ya shiga cikin Madina cikin dare, sai gari ya waye sai ya shiga. Saboda haka Abdullahi bin Umar shi ma yake aiki da wannan sunna. Ko da in ya dawo daga tafiya, kafin ya shiga Madina sai ya zo ta wannan wadi ya yi sallah, saboda albarkar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa an gaya masa cewa wadi ne mai albarka. Saboda haka waɗannan wato in Allah ya sa mutum ya zo waɗannan wurare da falalarsu ta bayyana a harshen Annabi Ibrahim da harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutum zai ta shiga cikin alheri ne bayan alheri. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ibadanmu. To kuma a nan ake yin harama. Mutanen Madina ba sa ƙetare wannan wajen in za su yi harama, in dai ba kamar mutanen da suka zo daga Najeriya ba, wanda suka yi niyyar su tsaya a Juhfa, wanda shine miƙatin da yake gaba kamar kilomita kamar 200 daga nan. Amma ai mutum ba ya bar miƙatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya je wani miƙatin, duk da an halatta masa. To wannan dai ya nuna muhimmancin wannan waje. Allah ya bamu albarkacin
Malam, duk alhazan da suka zo daga duniya, kowa daga nan yake yin miƙati, ko kuma akwai wani gurin da ba wannan ba?
Eh, duk wato in dai sun biyo ta Madina a nan suke yi. Amma in ba su biyo ta Madina ba, kamar waɗanda suka taho a mota daga Iraki ko daga irin su Riyadh, su a Karnul Manazil suke yi, wanda yake kusa da garin Ta'if ne, bayan an bar Ta'if a wajen kusan kilomita 80 ne daga Makka. Wanda suka taho daga Yaman su kuma a Yalamlam suke. Wanda suka taho kuma daga wato Sudan da Misra, wanda ba su biyo ta Madina ba, da kuma kamar mu da muka taho daga Najeriya, mu kuma miƙatin mu Juhfa ne. To wanda Juhfa ɗin nan kamar kilomita 160 ce daga Jidda. Shi ma akwai masallaci kamar irin wannan, duk da bai kai wannan girma ba, wanda a nan hukumar Saudiya ta gina shi, mutane za su je su ɗauki harama daga can.
To malam, matsayin wanka da fa na ga alhazai suke yi da kuma guraren wanka da na ga an tayar an tanadar, su ɗin ma yin wanka a nan gurin menene matsayinsa?
Eh, sunna ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan da ya kwana ya yi wanka.
Sannan kuma ya umarci wato Asma'u bintu Umais, matar Sayyidina Abubakar, wadda ta yi biki ta haihu a nan wajen, sai ya umarce ta da ita ma ta yi wanka. Shi yasa hatta mace mai uzurin wato haila ko biki, ita ma za ta yi wannan wanka. Sunna ne yin wannan wanka ɗin. Amma ya halatta mutum ya yi wanka a cikin Madina. An tambayi Imam Malik kan mutum zai iya yin wanka a cikin Madina kafin ya zo Dhul-Hulaifa, ya ce eh, idan bai zamanto wato ya shagaltu da abubuwa waɗanda za su sanya masa wato jikinsa ya zamanto babu tsafta ba. Tunda shi wankan shiga ihrami wanka ne na tsaftace jiki kafin a shiga wannan ibada. Saboda haka ne aka yi banɗakuna masu yawa don mutane su zo su samu su yi wanka ɗin, su samu wannan sunna.
Malam, a ƙarshe, duk shekara idan mutum ya zo wannan guri sai ya ga canjin yanayi na kulawa da tsaftacewa. Ko malam me zai ce akan wannan?
Wannan gaskiya alkhairin da ke cikin jagorancin wannan ƙasa ne. A wannan ƙasa, kamar yadda suka sanya ma sarkin ƙasar laƙabin Khadimul Haramain, hakika suna hidimta ma Haramain ɗin. Sun kula da wuraren bauta, suna rayar da shi, suna rayar da su. Kuma wannan yana cikin abin da Allah ya umarni da shi, wato imaratul masjidil haram, wato kiwon masallaci mai alfarma, kula da shi da killace shi. Shi yasa za ka ga kullum ana cikin gyare-gyare da kawo abubuwa da za su sauƙaƙa ma mutane yin aikin ibadarsu, a ƙara filin, a kyautata wurin, a sanya wuraren shan ruwa, ga sunan dai abubuwa na hidindimu daban-daban.
Malam, Allah ya saka da alheri.
Amin.
To amma abun ƙarshen ƙarshe malam, kada ce na matsa da tambayoyi. Daga zarar mutum ya saka harami shikenan ya fara aikin umra ko aikin hajji, ko kuma akwai wani ƙarin abu da zai saka shi ya zamto a lokacin ya shiga aikin hajji?
Eh, wato daga idan ya zo wannan waje ya yi wanka, ya sanya tufar da zai yi ihrami da ita, to in yayi sallah, bayan yayi sallah ɗin lokacin sallar farilla ne, alhamdulillah. In ba lokacin sallar farilla ba ne sai yayi nafila. Domin kamar inda aka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi harama bayan sallah. To in ya idar da sallar a lokacin zai shiga cikin niyyar aikin hajji kuma ya furuci da ita. Ya ce labbaik Allahumma labbaik, sannan sai ya faɗa ibadar da zai yi. Idan tamattu'i ne ya ce labbaik Allahumma labbaik umra. Idan hajji ne ifradi ya ce labbaik Allahumma labbaik hajjan. Idan kirani zai yi ya ce labbaik Allahumma labbaik hajjan wa umra. In ma ya faɗa da yarensa ya ce labbaik Allahumma labbaik da umra, labbaik Allahumma labbaik da hajji, labbaik Allahumma labbaik da hajji da umra, duk yayi. To daga yayi wannan sai kuma ya fara talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Yayi wannan bayan yayi sallama shine yafi. Saboda waɗansu duk da an ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hau kan taguwarsa ta ɗago ya bayyana talbiya cewa waɗansu aka ɗauka sai mutum ya shiga abin hawa. To sau da yawa mutane suna mantawa. Sai mutum an shiga abin hawa a kacaniyar shiga mota ba zai tuna ba sai tukuna an fita sannan ya tuna cewa yayi. To shi yasa daga kayi sallar kai wannan niyya din, don shine zai zamanto kayi ihramin ka daga miƙati.
Allah saka alheri malam.
Amin.
Malam, kalma ɗaya kawai malam. Eh malam, amsa zaka ta akwai tambayar da cikin yi kamar ya mu haƙuri na matsa malami na to Ibrahim Jalo Jalingo. Malam, tambaya ɗaya nake so amsa malam. Da yawa daga cikin alhazai mata suna samun damuwa cewa idan suka zo ma a Madina sai al'ada ta zo musu, wasu ma sai sun zo nan gurin al'ada ta zo musu. Me hukuncin shari'a a irin wannan yanayi?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Mata waɗanda suka samu kansu cikin jinin haila ko jinin biki za su yi dukkan abin da namiji zai yi na wurin aikin hajji, niyyar aikin hajji ko niyyar umra, sa'annan bayan an gama umra a shiga aikin hajji, ko niyyan aikin hajji shi kaɗayansa ko niyyan haɗa hajji da umra, Duk gaba ɗaya za su yi wannan. Abin da kawai mace mai jinin biki ko mai jinin haila ba za ta yi ba shine ɗawafi. To kuma za mu iya cewa har da sa'ayi, tun da dama sa'ayi ba a yin sa sai bayan ɗawafi. To saboda haka matan da suka samu kansu cikin wannan al'amari wanda yake na al'ada ne ga mata na ɗabi'a, to za su yi duk abin da alhazai ke yi da niyyar hajji da ko niyyar umra kamar yadda muka yi bayani ɗazu.
Malam, ko za ka yi kira wa alhazai da suna bibiyan wannan shafi muhimmancin yi wa ƙasar mu addu'a, malam? Saboda na san kana yawan magana kan muhimmancin kulawa da ƙasa bayan kai.
Na'am, ƙwarai da gaske. Samun wannan dama na zuwa waɗannan gurare masu tsarki, wuraren mashair da kuma kamar in aka zo nan Madina, masallacin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, masallacin Quba da wasu gurare waɗanda suke suna da kima na musamman. To babu shakka yana da kyau mutum ya yi wa kansa addu'a, sannan kuma ya yi wa ƙasarsa addu'a. Musamman mu nan Najeriya, babu shakka mun san cewa bayan mu gyara halayenmu, mu nuna kishin ƙasa, kuma dole ne mu ƙasƙantar da kai gaban Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa mana imanin mu, sannan kuma ya cusa mana kishin ƙasan cikin zukatanmu ta yadda za mu fahimci cewa babu shakka ba mu da wata ƙasa fiye da wannan ƙasa tamu Najeriya. Mu mata addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ta lafiya da zama lafiya. A dukkan mushkiloli da muke fama da su na tashin tashina na ƴan ta'adda masu fashin daji da kuma ƴan ta'addan Boko Haram da sauransu, duk Allah Maɗaukakin Sarki ya share mana su, ya mana maganin su. Kuma shugabanninmu Allah ya cusa musu son talakawa cikin zukatansu, su yi aiki tuƙuru domin gina ƙasarsu da kuma gina al'ummarsu.
Mun gode, malam.
To madalla ne malam.
Mun gode. Balarabe, sai anjima.